Ka a manta, yanzu haka ƙasan Gaza, Palestine, suna cikin halin wani irin mawuyacin hali yadda ya kamata a ci gaba da addu'o'i. Kuma lalle alhamdulillah mun yi addu'a cikin azumi, kuma lalle mun ga tasirin wannan addu'a. Allah subhanahu wa ta'ala ya agaza ma mutanen Palestine. Ko shakka babu, Yahuda sun ga canji wannan shekara, duk da kasancewa a da an tashi ba da labari ba sa so, da yake kasa an ce yaƙi ɗan zamba ne, ba sa so su riƙa fitar da rahoton irin ɓannan da aka musu. Amma ko shakka babu, wannan karan ba su sha da dari ba, don addu'an da musulmai suka yi ta yi. Sheikh Sudais ya yi addu'a harami wannan shekara, an ta yi, kuma wallahi addu'a ya isu. Don ko shakka babu, duk da kasancewa sun yi hujumi zuwa ga Masjid al-Aqsa, an jima Falasɗina rauni, an kashe na kashewa. To ko shakka babu, wannan na Hamas, a wannan sojoji na ɓangaren masu kare yankin Falasɗina da masallacin Kudus sun yi bajinta wajen ƙoƙarin kai farmaki zuwa gawa yankin jumi zuwa ga Masjid al-Aqsa. A kamar yadda kuka sani, shi masallacin Masjid al-Aqsa, ko shakka babu, muna maimaitawa, muna kuma ƙara maimaitawa, salama ko kuma sulhu ba zai taɓa zaunar da maslahar masallacin Masjid al-Aqsa ba, dan ba a taɓa yi ba kuma ba za a yi ba. Abin da ke iya kawai kwatowa da masallacin jihadi ne, kamar yadda Sayyidina Umar radiyallahu anhu yayi wannan jihadi, ya ƙwace wannan masallaci hannun wa? Hannun Yahudawa. Daga ƙarshe suka zo suka ƙwace bayan rasuwan Sayyidina Umar, Allah ya ƙara masa yadda, wanda suka yi ta ta'asassu a lokacin kuma zamanin Salahuddin al-Ayyubi, babban kwamanda, wanda kowa an ce Salahuddin al-Ayyubi ka san shi in kana karanta tarihi. Yana daga cikin kwamandojin da ya koyi yaƙi dan kawai Masjidul Aqsa, wanda da zan kawo tarihi iyayensa ma za ku sha mamaki. Dan iyayensa, babban burin uban kafin ya haifi dan, kafin ma ya auri uwarsa, shine Allah ya bashi dan da zai kwato masallacin Masjidul Aqsa hannun Yahudawa. Kuma Allah kuma ya bashi wannan yara. Da ya zo shine ya yi ƙoƙari lokacin da su Yahudawa suka yi shekara wajen 8 suna ma musulmai mulkin kama karya a wannan lokaci, suna kashewa, suka mai da wajen ko ya zamanta ko yana da ƙarƙashin ikonsu ne. Salahuddin Ayyubi da ya zo da rundunansa ya yaƙe su, amma bai kashe su ba, sai ya kore su kawai, sai ya ƙwace masallacin a hannunsu. To a hali yanzu ana ta faman rigingimu game da wannan masallacin. Abinda muke so musulmai su fahimta, ƙadiyar Kudus ba ƙadiyya ce ta yankin ƙasa kawai ba, ƙadiyya ce ta yankin me ta abin da ya shafi aƙida da addini baki ɗaya. Domin masallacin Kudus gaba ɗayanta ita ce masallaci na wato ainihin nawa a duniya, ita ce masallaci ta uku. Domin ita ce hadisi, a cikin hadisi ingantacce Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce babu ƙulla guzuri zuwa ga kai ziyara kowace masallaci sama da masallaci uku nan, ji manzo Allah. Annabi ya ce masallaci na da kuma masallacin harami, sai kuma masallacin ina? Kudus. Duk da kasancewa masallacin Ka'aba ita ce farkon masallaci a duniya, kamar yadda Allah ya faɗa cikin Suratul Baqara, inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lallazi bi Bakkata mubarakan wa hudan lil alamin. Allah ya ce lalle farkon ɗaki na bauta ma Allah subhanahu wataala a doron ƙasa shine masallacin Makka. Malaman tafsiri suka ce masallacin tsakanin masallacin Qudus da masallacin Makka shekara wato ainihin 40 ne, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ne yayi aka yi masa Isra'i daga masallacin Makka zuwa masallacin Qudus, kamar yadda ya zo cikin Suratul Isra, subhanallazi asra bi abdihi laylan min almasjidil harami ila almasjidil aqsa, wanda Allah ya sa aka yi mi'raji daga Masjidil Aqsa din kuma zuwa can wato ainihin sama ta bakwai. A nan ne kuma aka faddanta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wato ainihin salloli biyar. To ala ayi hal, idan muka duba, musulmi ya ji cewa abin da ke faruwa da 'yan uwa na Falastinawa, ya ji cewa wannan matsala ce kuma damuwarsa ce, kuma duk inda zai addu'a ya taimaka ma wannan mutane. A hali yanzu haka suka yi idi, tun cikin azumi ake kai hare-hare, mutanen nan ba su yi bacci ba, an kashe yara, an kashe mata, an kashe matasa, kuma har yau suna nan ana ta fama. Sai dai wannan sojojin Hamas, Allah subhanahu wataala muke roƙo ya ƙara musu ƙarfin gwiwa, Ya ba su nasara akan wa'innan Yahudawa. Saboda haka wannan yaƙi ne da hatta Majalisar Duniya, Ɗinkin Duniya ta faɗa ce yaƙi ne wanda ke iya ka iya dogewa na dindindin. Kuma wannan yaƙi da kake ganin shi, akwai alamun zai da yake nuna cewa wannan yaƙi zai iya ɗorewa har zuwa lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya isharar cewa za a yi kare jini biri jini tsakanin Yahudu da Musulmai, har sai an kai ga Yahudawa za su ji a jika, har sai an kai matakin da bai Yahudi zai gudu da kafansa, sai ya kai matakin da zai gudu ya ɓuya bayan bishiya, kamar yadda Annabi ya faɗa, bishiyar ta yi magana ta ce, "Ga munafikin Allah, ku zo ku sare shi." Annabi ya ce za a kai wannan matakin. To alama kuma ya nuna haka. To sai dai ya kamata Musulmai su haɗa kai, wanda idan da a ce domin su Yahudu ba sa tunanin cewa suna faɗa ne da musulman duniya baki ɗaya, gani suke suna faɗa ne da musulman ina? Falastin. Saboda kasancewa musulman ba su ɗauki masallacin da muhimmanci ba, wanda da an raya abin da Annabi yake faɗa cewa masallaci uku ya kamata a kai ma ziyara, da yadda ake zuwa aikin hajji haka ake zuwa a ziyarci masallacin Kudus, to lalle Yahudawa za su tsorata cewa lalle masallacin kadiya ce ta duniya baki ɗaya. Amma illa iyaka ana abubuwa rikici ne maza ga kowa bai ma san ba, ma mai bibiyan cewa mai ke faruwa, ba mai bibiyan cewa mai ke faruwa, ya ga cewa a ina aka yi galaba, a ina aka samu matsala. Amma ko shakka babu wannan karan.